Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadisi kalamullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A wannan rana ta Alhamis, watan Ramadan yana da kwana 20 daidai, wanda yau ne daren farko da za a fara duban Lailatul Qadari, dare na 21, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya tsayawa daren Lailatul Qadari imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Muna fatan Allah zai ba mu ikon tashi mu nemi daren Lailatul Qadari a wannan shekara ta 1446 hijiriya, kuma yau 20 daidai ga watan uku, watan March 2025 miladiya. A wannan majalisi namu na Savannah Bank muke kaddamar da majalisi na huɗu ko a cikin Suratu Maryam alaihassalam a tafsirin azumi da muke gabatarwa. Za mu tashi kamar yadda Allah ya mana ishara, aya ta 34 a cikin wannan sura mai albarka a majalisi na huɗu. Bismillah.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
Hasbu. To, Ubangiji madaukakin sarki bayan ya ba mu labarin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wacce duk duniya ta yi ijma'i akan cewa an haife shi ba tare da uba ba, kuma ya samu ne ta hanyar kalmar Ubangiji subhanahu wata'ala. To sai Allah ya ce zalika, wannan wanda aka faɗa ɗin nan, wanda aka same shi ba tare da baba ba, Isa ibn Maryam, Isa ne ɗan Maryam, ba kamar yadda wasu suke zaton Isa ne ɗan Allah ba. Zalika Isa ibn Maryam, wannan Isa ne ɗan Maryam. Kuma Maryam ɗin nan kubutacciya ce ga biran abin da ake zarginta da shi, zai zama raddi ne akan Yahudu da suke zarginta da zina. Qaulal haqqi allazi fihi yamtarun, wato ina faɗar magana ta gaskiya ne, ai aqulu qaulal haqq. Wannan a ƙira'ar Asim al-Kufi da Ibn Amir ash-Shami. A ƙira'ar jumhur kuma qaulul haqqi allazi fihi yamtarun, qaulul haqqi allazi fihi yamtarun, sai ya zama khabarun ne sanin na ismul ishara, ko kuma ya zama wasfun ne li Isa ibn Maryam, ko kuma ya zama badal ne. Misali, zalika Isa, wannan shine Annabi Isa. Kaga zalika mubtada, Isa sai ya zama khabarun ne li mubtada, amma khabarul shine khabar na farko. Qaulul haqqi, kalma ta gaskiya wacce Allah ya jefa ta a cikin Maryam, ya ce kun fakana, sai zama kenan wannan khabar ne na biyu, ko kuma ya zanto badal ne na Isa ibn Maryam, ko kuma sifa ce ta Isa ibn Maryam. Duka wannan zai yiwu. Ai tilka sifatu allati sami'tum hiya qaulul haqqi, wannan sifar da kuka ji ita ce magana ta gaskiya. Amma magana a ce ɗan Allah ne, ko a ce Allah ne, ko a ce ɗayan uku ne, wannan ba maganar gaskiya ba ce. Allazi fihi yamtarun, wanda a kansa fa suke ta musu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin. To ai bai dace a ce Allah ya riƙi ɗa ba. Subhana, Allah ya fi ƙarfin haka. Kawai dai ya samar da Annabi Isa ne ta hanyar kun fayakun. Shi kuma idza qada amran, idan Allah ya tashi hukunta lamari, an ya qula lahu kun fayakun, kawai Allah yana cewa da abin kasance ne, abin sai ya kasance. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum. Sai annabi, sai aka ce ka gaya musu kuma cewa Ubangiji Allah shine Ubangiji na kuma shine ubangijin ku. Hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici. Sai Allah ya ce ni.
فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Allah ya ce fakhtalafal ahzabu min bainihim, shikenan sai ƙungiyoyin kiristoci sai suka samu saɓani i junansu. Sai wannan ya ce kaza, sai wannan ya ce kaza, sai wannan ya ce kaza. Cikin abubuwan da suke cewa, sun ce Annabi Isa mutum ne, Allah ya halicce shi ta hanyar mu'jiza. Wasu kuma suka ce a Annabi Isa ɗan Allah ne, ai babu yadda za a yi ya zo a haka in ba ɗan Allah ba ne. Wasu kuma suka ce a'a, ɗayan uku ne shi, Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi mai tsarki, kuma gaba ɗayansu sai ya zama Allah ɗaya ne. To Allah ya ce fawailul lil ladina kafaru. Dukkan su wannan masu cewa Allah ne, masu cewa ɗan Allah ne, masu cewa ɗayan uku ne, dukkan su kafirai ne, kuma boni ya tabbata ga waɗanda suka kafirce, ko azaba mai raɗaɗi, ko wani rami a cikin jahannama, ko wani loko da saƙo a cikin jahannama ya tabbata ga waɗanda suka kafirta. Min mashhad yaumin, na abin da zai faru a wata rana azim, ita ce ranar tashin alkiyama, ranar da absir bihim wa asmi' yawma ya'tunana, wato kayi mamakin ganinsu, kayi mamakin jinsu, yawma ya'tunana, ranar da wato za su zo mana. Wannan siga ce ta ta'ajjub, ai ma asma'ahum wa ma absarahum, menene ya kai mamakin jinsu da mamakin ganinsu ranar da za su zo mana ranar alkiyama, bayan a duniya gashi sun zama kurame na ƙarfi da yaji, sun zama makafi na ƙarfi da yaji. Lakin zalimuna al-yawma, sai dai kafirai yau a duniya, azzalumai waɗanda suke kafirai, fi dalalin, suna cikin bata, mubin, wanda yake bayyananne. To wannan ayoyin suna yin raddi ne ga Kiristoci da kuma Yahudawa. Allah ya tabbatar da waye Annabi Isa, wanda mun yi magana akan cewa Annabi Isa ɗan Maryam ne, ita kuma Maryam alaihassalam tana cikin Bani Isra'il, wanda mahaifinta shine Imran, kuma mutuniyar kirki ce, mutuniyar arziki ce. Lokacin da mahaifiyarta ta haife ta, ta sadaukar da ita zuwa yi wa masallaci, yi wa ɗakin Allah hidima. Aka sanya wa Annabi Isa suna Isa, wannan da Larabci kenan, wanda kuma da asalin yaren nasu shine Yashur. Daga nan ne wasu suke kiransa Yasur, daga nan ne kuma ake cewa Yesu, daga nan ake cewa Jesus, wanda duka in ka markaɗa shi dai a asalin yaren da Annabi Isa ya kasance a cikinsu shine wanda zai ceci mutane, ya kuɓutar da mutane. To mutanen da Annabi Isa zai ceta ya kuɓutar su ne mutanen da suka bi shi a wannan lokacin, domin a daidai lokacin an yi distorting, an lalata addinin da Annabi Musa ya zo da shi. An canja Attaura, an watsar da ita a gefe, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Baqara: nabadha fariqun min allazina utul kitaba kitaballah. An watsar da Attaura, an daina amfani da ita. To yanzu ana buƙatar salvation, ana buƙatar deliverance. Waye zai zo ya tsamo mutane daga cikin wannan yanayin, ya fito da su, ya dawo da su kan tafarki? To Annabi Isa ne. Shi yasa sai Allah ma ya sa masa sunan da kansa, ya sa masa Yasu, Annabi Isa alaihi salam.
Ita kuma Maryam da asalin yarensu shine alkhadima, mai yin hidima. Da za ga ba suna ne a ajami ba, suna ne ba balarabe ba. Shi kuma Annabi Isa an haife shi ne kamar yadda muka faɗa a jiya, an haife shi a Baitulaham a Filistin, kuma a nan ya taso, kuma ya dinga kaiwa da komowa a wannan sashen yanayin kira. Amma an aiko shi ne a iyaka Bani Isra'ila kawai, ya kira wasu zuwa ga addinin kaɗai ta Allah shi kaɗai. Shi yasa Annabi Isa ko da yake aiken almajiransa yana gaya musu, ku tafi ku bi gida-gida na Bani Isra'ila, kar ku je gidan wani in ba Bani Isra'ila ba, kar ku je gidan a waɗanda suke ba Bani Isra'ila ba. Haka saƙonsa iya na Bani Isra'ila ne, akwai restriction. Ba saƙo ne wanda yake ya gama duniya ko ina da ina ba, iya inda Allah ya aiko shi kenan. Wannan kuma hatta Bible da yake hannunmu a yanzu ya tabbatar da haka. To Annabi Isa alaihi salam, Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi a cikin Alƙur'ani mai girma so 25, kamar yadda Allah ya ambaci Annabi Adam. Sunansa Isa, Isa, Isa. A cikin Alƙur'ani an ambace shi so 25 a cikin surori a 13, a cikin ayoyi 33. Misali, a cikin Suratul Baqara an ambace shi so uku, a cikin Suratu Ali Imran an ambace shi so biyar, kaga an kaɗa nawa kenan? Takwas ko? A cikin Suratul Nisa'i an ambace shi so huɗu, kaga an ka haɗa nawa kenan? 12 ko? A cikin Suratul Ma'ida an ambace shi so biyar, nawa kenan? 17 ko? A cikin Suratul Ma'ida an ambace shi so tara, ya wuce so biyar, an ambace shi so tara, ya zama nawa kenan? To sannan a cikin Suratul An'am an ambace shi so ɗaya lokacin da aka a cikin Watilka Hujjatuna. A cikin Tauba an ambace shi so biyu, wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat al masih ibn Allah. Sannan an ambace shi a Maryam, sunansa Isa. Isa an ambace shi so ɗaya a wannan ayata 34, zalika Isa ibn Maryam. Sannan an ambace shi a cikin Suratul Mu'minun so ɗaya. Sannan an ambace shi a cikin Suratul Ahzab so ɗaya. An ambace shi a cikin Suratul Shura so ɗaya. An ambace shi a cikin Zukhruf so biyu. An ambace shi a cikin Hadid so ɗaya. An ambace shi a cikin Saffi so biyu. Idan ka tara wannan shine adadin sunayen da aka ambaci Annabi Isa alaihi salam a cikin Alkur'ani mai girma. Da haka annabi ne mai girma da daraja da matsayi a idan musulmai. Dole sai ka yi imani da shi sannan za a yadda da gaske ka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma sai ka yadda cewa Annabi Isa annabi ne na Allah mai girma da daraja, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa amanar rasulu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله.
Hasbuk. Allah ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yadda da abin da Allah ya saukar masa, ya yadda da abin da aka saukar masa daga Ubangiji. Wal mu'minuna su ma amanu bima unzila ala rasul. Sannan mu'minai ma duk sun yadda, sun yi imani. Kullun manzala sama da mu'minan gaba ɗaya amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, duka sun yi imani da wayannan abu. Sai Allah ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma bambanta tsakanin manzannin Allah subhanahu wataala, duk manzo manzo ne. Haka yadda muka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Allah yake, to haka muka yi imani da Annabi Isa dan Maryamu, shi ma manzo ne daga Allah. Mahaifiyarsa ita ce Maryamu bintu Imran. A Maryamu bintu Imran, mahaifinta Imran yana ɗaya daga cikin manya-manyan mutane a Banu Isra'ila. Lokacin da Matarsa ta ɗau cikin Maryama alaihassalam. Kamar yadda muka faɗa, ta yi bakance da alwashin cewa za ta bar duk abin da ta haifa ya hidimtawa haikal. Haikal kuma shine wurin da Annabi Sulaiman yake bauta, yana nan kusa da inda Baitul Maqdis yake, shine ake cewa Haikalu Sulaiman. To a lokacin da ta haife ta a matsayin mace, sai ya zanto shi Imran ɗin ya rasu ya bar 'yarsa tana ƙarama. To a bisa al'adarsu, idan mutum ya rasu 'yarsa tana ƙarama ko ɗansa yana ƙarami, akan yi turereniya wajen ƙoƙarin waye zai ci gaba da kula da ɗan. To idan aka samu cunkoso wajen ƙoƙarin kula da ɗan, to sai a yi ƙuri'a. To sai suka jefa alƙaluma kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratu Al-Imran, sai Zakariya ya ci. Dama kuma Zakariya yana auren 'yar uwar Maryam ɗin. Da haka sai Zakariya ya riƙe a wato sai ya riƙe ita Maryam ɗin alaihassalam, yana auren 'yar uwar mahaifiyar Maryam, 'yar uwar mahaifiyar Maryam. Da haka kaga kenan ta koma wurin 'yar uwar mahaifiyarta. Dama kuma mu ko a musulunci, alkhalatu bi manzilatil um. To Maryam sai ta taso a cikin tsarki da ibada da kuma nisanta ga biran dukkan abin da ya shafi na dattin zunubi. To lokacin da ta girma ta kai munzali, shine mala'ika Jibril ya zo mata, shine wannan kissa ta faru. To a da akwai wani abu da ya kamata in yi tambihi. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce da Allah maɗaukakin sarki ya ba da labarin cewa fahamalatu fantabazat bihi makanan qasiya fa ajaaha al makhadu ila jiz'in nakhla, fa ajaaha al makhadu, sai naƙuda ta zo mata. To wannan fa'un ɗin sai ya zama kamar fa'un ce ta at-taqib. Abinda zaka iya fahimta wataƙila nan take ana tsaka da haka kawai sai mala'ika yana hura cikinta, shikenan kawai sai ta samu cikin Maryam sai ta samu cikin Isa alaihi salam. To wannan ba ita ce magana mafi inganci ba gaskiya. Abinda da yawa daga cikin malamai suka tafi akai shine ta ɗauki cikin, sai ta ci gaba da renon cikin. Saboda haka bayan ta reni cikin ya kai lokacin haihuwa, wata 9 da 'yan kwanaki. Wasu daga cikin malaman tafsiri kuma suka ce a'a, wata 8 ne. A taƙaice dai, ba kamar yadda magana mafi inganci, ba kamar yadda wani zai tunanin yanzu yanzu aka yi cikin, yanzu ya kai lokacin haihuwa, yanzu kuma aka haife shi. Duk da cewa wannan abu ne mai sauƙi a wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala ya farar da haka, amma Allah maɗaukacin sarki cikin ikonsa da hikimarsa sai ya bari a haife shi, wato irin haihuwa da aka saba wadda za a ɗauki lokaci a kafin ba daga ɗaukar cikin zuwa lokacin haihuwa. Har wasu daga cikin Kiristoci za ga suna ƙoƙarin yi wa musulunci karan tsaye. Kwanan nan, kwanakin baya, na ji wani da ya zo yake magana kamar yana siffanta kansa da cewa shi fasto ne, yana magana cewa Annabi Isanku na musulunci ba shi ne yake cewa Isansu na Bible ba, saboda wai shi yana ganin kaman shi a ganinsa cewa ya gama karanta musulunci, ya fahimci musulunci, sai yake cewa ai shi Isan musulunci rana ɗakinsa tsawon wata kaza ya faɗa. To ya zaci cewa kuma a musulunci babu abin da yake tunani, alhali kuma wannan magana ce tabbatacciya, saboda mu addininmu ba addini ne na shaci faɗi ba, kuma ba addini ne wanda yake haka nan baya tafiya da hankali da tunani ba. Addini ne wanda yana tafiya da hankali da tunani, kuma yana kunshe da dukkan abin da ka sani wanda hankali zai iya ɗauka. Haka fahamalatu, sai ta ɗauki cikin Annabi Isa. Shekul Islam Ibn Taimiyya, Allah ya ji kansa da rama, a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 18, alhamdulillah, yake cewa inna ma hamalat bihi ba'da nafakhi lam tahmil bihi muddatan bila nafakhin thumma nufikhat fihi ruhul hayati kasa'ir al-adamiyyin, fa farqun bayna an-nafkhi lil hamli wa bayna an-nafkhi li ruhil hayat. Wannan busan da aka yi mata busa ne na ta ɗau ciki, kuma ta samu cikin Annabi Isa ɗin ba wai busa ne na busar rai ba. Shine yake cewa inna ma hamalat bihi ba'da nafakhi, sai bayan an busa mata sannan ta ɗau cikin. Lam tahmil bihi muddatan bila nafakhin thumma nufikhat fihi ruhul haya kasa'ir al'adamin, ba wai sai da ta ɗau cikin sannan daga baya aka busa masa rai ba. Fa farqun bainan nafkhi lil hamli wa bainan nafkhi li ruhil haya. Haka akwai bambanci tsakanin busa wacce take ta ɗaukar ciki da kuma busa wacce take ta rayuwa. Sannan Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo magana cewa a lokacin da Maryam alaihassalam ta ɗauki cikin shi Annabi Isa alaihi salam ɗin, sai da ta yi kusan wajen wata 8, kuma ya kawo maganganun malamai. Ina ta so in nuno mana, buɗo mana maganganun malamai, amma na ga wataƙila lokaci ba zai bar mu a ce mun istiqsa'i ba. To sai ta ɗauki cikin Annabi Isa kuma ta haife shi. To bayan ta haife shi, mun ji yadda aka ba mu labarin inda ta ɗauko shi ta taho da shi. Da ta taho da shi, sai mutane suka dinga tambayar ta akan aina ta samo wannan ɗa, kuma Allah ya gaya mata gashi yadda za ta yi. To bayan Annabi Isa alaihi salam ya ci gaba da rayuwa a cikin Bani Isra'il har ya kai shekara 8, kamar yadda littattafan tarihi suke faɗa. Sannan aka yi masa shayi kamar yadda yake a shari'ar Yahudawa. Kun san shari'ar Annabi Ibrahim ce Annabi Musa alaihi salam aka ƙara jaddada masa ita, wanda Annabi Ibrahim, kamar yadda ya tabbata a cikin ingantaccen hadisi, an umarce shi da je ya yi shayi, kuma ya je ya yi shayi. Mun faɗa wannan cewa maza sun ce ikhtatana Ibrahim alaihi salam bil qadum ko kuma bil qaddum, lokacin da muke magana akan kurada. To a lokacin Annabi Isa alaihi salam an taɓa umarnin a kashe shi. An ce shi a lokacin wannan sarki na wannan garin ana kiransa Herdos, shi ne sarkin Filistin na wannan lokacin, ya yi umarni da a kashe Annabi Isa alaihi salam a Baitulaham. To a lokacin aka ce, kamar yadda littattafai na Isra'iliyat suke faɗa, Yusufun Najjar sai ya ɗauki Annabi Isa alaihi salam da mahaifiyarsa Maryam suka tafi Misira. Bayan ya yi mafarki a cikin bacci an gwada masa ya yi haka. To bayan ya je da su suka daɗe har sai da shi wannan sarkin ya mutu. Bayan mutuwar sarkin sai suka dawo Filistin. A lokacin Annabi Isa ya kai shekara 7, ya taso a garin Nasira, wanda suke cewa Nezra, Jesus of Nezra, to Nasira kenan, an Nasira da take Filistin. To lokacin da ya kai shekara 12, to a lokacin sai mahaifiyarsa da shi Yusufun Najjar sai suka ɗauko shi suka zo da shi Orshalim, shine Jerusalem kenan, domin su bauta wa Allah a wajen, don wajen ya shahara da waje ne na bautar Allah subhanahu wata'ala a bisa shari'ar Annabi Musa. To bayan sun zo nan, daga baya sai a Annabi Isa alaihi salam aka neme shi aka rasa. Daga baya sai aka gan shi aka da shi wajen mahaifiyarsa. To a lokacin Annabi Isa ya kai shekara 30, to aka ce sai ya hau dutsen Zaitun tare da wato da mahaifiyarsa domin su je su nemo itaciya ta man wacce za a matsa man zaitun. To a daidai lokacin da yana cikin bautar Allah a bisa addinin Annabi Musa, a daidai lokacin da rana ta take, sai aka yi masa wahayin Injila. Mala'ika Jibril ya zo masa da Injila, aka yi masa wahayi, wanda dama ya faɗa tun yana jariri cewa ataniyal kitaba, Allah zai bani littafi. To wannan shi ne lokacin da aka yi masa bushara da annabta. Wannan bincike ne da wasu masana tarihi suka yi duba da kuma nazari da littattafan ahlul kitab. To zahirinsa bai ci karo da abin da ke cikin Ƙur'ani ba, ko da yake ba a same shi ƙarara a Ƙur'ani ba, ba a same shi a sunna ingantacciya ba, saboda Ƙur'ani da sunna sun zo mana da abin da muke buƙata wanda zai shiryar da mu mu imani. Abin da kuma zai cike mana gibi na tarihi, Wanda ko ba mu san shi ba, ba za mu cutu ba, ba a hana mu mu leƙa inda za mu gano shi ba. In bai ci karo da addinin mu ba, ba laifi ba ne nasta'nisu bihi, amma ba za mu kafa hujja da shi a matsayin abin da yake qat'iyyan ya faru ba. Saboda manzo Allah sama ke cewa la tusaddiquhum wa la tukazzibuhum wa qulu amanna bima unzila ilaina wa unzila ilayhim. To an bawa Annabi Isa littafi, sunan littafin al-Injil. Al-Injil din in ka fassara ta shi ma yana nufin littafi, the Bible. Bible din kuma a asalin yaren da aka aro shi daga Turanci, in aka komar da shi yaren Ingilishi, nan muka ce Turanci, Faransanci da Jamusanci da Italiyanci da Spanish da waye, duka Turanci ne, yaren Turawa. To amma mu istalahna a Najeriya mun ce Turanci English muke ne. A Nijar kuma suka ce Turanci, ko suna nufin Faransanci ko suna nufin English, saboda sakafa su ta ɗan fita mu faɗi. To al-Injil ɗin, shi Injil ɗin a ciki littafi ne da ya ƙunshi bushara ga waɗanda suka bi Annabi Isa a bisa addinin da ya zo da shi, ga abin da Allah zai musu. Sannan kuma ya ƙunshi haske da shiriya wanda Allah ya saukowa da Annabi Isa alaihi salam. Shi kuma Annabi Isa ya dinga yawo a cikin almajiransa yana koyar da wannan Injilar, amma ba wai littafi ne a hannunsa yake zagayawa cikinsu yake karanta musu suke ɗaukar darasi ba. A cikin wa'azin nasa ne yake faɗa kalmomin Allah subhanahu wata'ala. A ciki akwai wa'azi, akwai misalai, akwai nasihohi wayanda Annabi Isa duka yake yi. To a wayannan nasihohi da Annabi Isa yake yi alaihi salam, sai ya zama a cikin almajiransa na kusa-kusa akwai manzanni wanda yakan aike su da saƙo na yada addinin Allah zuwa ga garuruwa daban-daban, wanda wayannan manzannin su ne daga baya aka samu maganganun Annabi Isa a wajensu, wanda su ne za a samu a cikin Linjila ta Matta, Book of Matthew kenan, da Linjila ta Murkus, shine Book of Mark, da kuma Injila ta Luka, Book of Luke, da kuma Injila ta Yohana, Book of John. To wayannan anajil din, al-anajilul arba'a, kamar yadda ake gaya musu, kamar yadda muke da as-sunan al-arba'a, wannan ana ce musu al-anajil al-arba'a, Book of Matthew, Mark, Luke and John. Ba lokacin Annabi Isa aka rubuta su ba, sai bayan ba Annabi Isa tukuna, sannan aka tariyo abin da aka ji Annabi Isa, ake tunanin an ji Annabi Isa ya faɗa, aka rubuta. Kamar littafin Matta shine mafi daɗewa a cikin littattafan da aka rubuta, sai dai kuma ba Matthew ɗin ne da kansa shi ma ya rubuta ba. Ba wanda yanzu haka ake karanta shi, wasu ne suka rubuta a madadin shi Matthew ɗin, kamar yadda da yawa daga cikin tsofaffin masana a addini da aƙida ta Kiristanci suka faɗa. Kuma asali da aka tashi rubuta shi, ba a rubuta shi da wasu sun ce da Ibaraniyanci aka rubuta, wanda kuma Ibaraniyancin ya kamata ya zama tarjama ce ta yaren da ake magana da shi a wancan lokacin. Shi kuma wancan lokacin al-lughatul aramiya ce. Al-lughatul aramiya shine Aramaic language ake cewa. Aka nakalto maganar da yaren Ibaraniyanci, daga nan kuma aka fassara shi zuwa ga yaren Girka, Latiniya. To daga baya kuma sai aka fassara shi zuwa ga yarurruka. To duk abin da ya sha tarjama daga yare kaza zuwa yare kaza zuwa yare kaza, to sai kaga yana tasirantuwa da canje-canje da ake samu na mahanga da kuma kalca da kuma yanayi na ɗabi'ar mutane. Wani lokacin ma akan iya samun tasiri na aƙida ko kuma tunani na wanda yake fassara. Musamman aka yi rashin sa'a aka samu mai fassara wanda yake da abin da muke cewa mahalliyatu tafkir, wanda yake hango abubuwa a taƙaice da irin tsarin da suke gudana a wajensa, ko kuma ya tasirantu da wani abu na literature wanda shi kuma Idan ya kwafo shi daga wancan yaren, sai ya fasa shi da yarensa. Kamar misali yanzu tsakanin Hausa da Larabci. Yanzu Larabci idan yana so ya ce mutum, wani lokacin yakan ɗau wata gaba guda ɗaya a jikin mutum ta wakilci mutum. Yakan ɗauki ko rai ko ido, ko ba haka ba? Mu kuma da Hausa sai mu ɗau kai, ni kaina, shi kuma huwa bi ainihi, sai ce idansa. Yanzu in aka ce ka zo ka yi irin tarjama fauriya, mutum yana Larabci kana fassara da Hausa, in ya ce ana bi nafsi, ba za ka ce ni da raina ba, sai dai ka ce ni da kaina. Kaga ɗabi'ar yarenka za ka kalla, ka duba ka ga me ake nufi. To kuma ijtihadi yana iya shiga wani lokacin. To shi yasa a yaren Aramaic, al-lughal aramiyya, inda aka ce Ubangiji a wancan yaren, wani lokacin yana zuwa da ma'anar jagora, ko jagora na siyasa ko jagora na addini. To wani lokacin za a iya kiran Annabi Isa da suna Ubangiji da wannan ma'anar. Idan aka ce ɗa a wancan yaren, zai yi tana nufin mabiyi ko wanda yake ƙarƙashi, ba wai ana nufin begotten son ba, wani ɗan da aka haife shi. To idan aka tashi fassaro shi daga can, in aka su kuma tarjama ta addini da ta adabi, akwai abin da ake cewa taltazima bil harfiya. Yawanci ana so ta zama word by word, saboda a ban mata wannan ƙadasar da take da shi, wannan tsarkin da take da shi. To wani lokacin wajen naƙaltowar, idan aka ce ɗan Allah a wancan yaren, su sun gane me ake nufi. To in aka fassaro ta aka dada ita yare na biyu, su kuma a yare na biyu tana ɗaukar asalin literal ma'anarta. To in aka tashi wani yaren kuma, sai a ɗauke ta daga wannan concept ɗin, sai a mai da ita can a hankali, kuma sai ta zama wata aƙida ta daban. To kun ga yadda aka samu bambanci na fassara, bambanci na fassara daban-daban daban. Shi Matthew ɗin an ce ya rubuta Injilarsa kusan shekara 30 bayan ɗauke Annabi Isa alaihi salam zuwa sama, kamar yadda wasu daga cikin manya-manyan fada-fada suka tabbatar. Bayan nan akwai Murkus, shi Mark ɗin kenan, wanda da asali shi asalin salsalarsa salsala ce ta Bayahude da cikin zuriyar Lawi, kuma ya kasance yana cikin masu hidima a haikal Suleiman. Shi kuma asali Mark almajirin Peter ne, Butrus, wanda har ya rayu yana inkarin cewa Annabi Isa Allah ne, bai yadda da cewa Annabi Isa Allah ba ne. Ya rubuta shi kuma Linjilarsa shekara 61 miladiya, shekara 61 miladiya, bayan shi ma an ɗaukake Annabi Isa zuwa sama da lokaci mai tsayi. A shi ma kuma daga baya, saboda wannan aƙidar tasa ta bai yadda da cewa Annabi Isa ɗan Allah ba ne, shi ma aka kama shi, aka garkame shi a Iskandariya a shekara ta 68 har ya mutu. Sai kuma Luke, shi Luka, shi kuma asalinsa likita ne a garin Antakiya. Shi ma asali bai taɓa ganin Annabi Isa ba alaihi salam. Ya karɓi Kiristanci ne a hannun Paul, Bulus kenan. Shi kuma Bulus asalinsa ba sahabin Annabi Isa ba ne, ba Yahude ne ɗan daba cikin waɗanda suke gallazawa Yahudawa, kamar 'yan area boys ne, suna gallazawa Kiristanci, 'yan tamure ne a wannan lokacin, wanda hatta kai ma a lokacin matasa na Kiristanci sun yi niyyar su taru su kaddamar da jihadi a kansu, ko a mutu ko a rai. To shi ma rana tsaka sai zo ya bayyana da cewa ya yi mafarkin Annabi Isa, kuma Annabi Isa ya masa wa'azi, kuma ya zo ya karɓi addinin Kiristanci. To amma shi asali shi Bulus, wanda sunansa Paul, asali ya taɓa yin wani tsohon addini wanda shi a wannan addinin akwai fikira ta alloli guda uku. Ana bauta wani Allah Apollo da waye da waye, wa'yansu guda uku, don har yakan bugi ƙirji ma yana waƙa yana cewa sai shi Paul na Apollo. To shi ne farkon wanda ya fara initiating ɗin a Allah uku, fikira Allah uku, amma ba a zahiri ƙarara ba. To shi Luka ya rubuta Littafinsa ne na maganganun Annabi Isa bayan Murkus. Kaga shi ma bai ga Annabi Isa ba. Bayan Peter da Bulus ma duk gaba ɗaya sun mutu, sannan shi wannan shi Luke ya rubuta nasa. Shi kuma Yohana yana ɗaya daga cikin almajirai. Jiya na yi kuskure na ce muku shi Yohana baya cikin wanda suka ga Annabi Isa, amma yana cikin almajiran Annabi Isa. Bincike ya tabbatar da haka cikin manzanni guda 12. Shi kuma mafarauci ne, a Falasɗin yake. Annabi Isa kuma yana ƙaunarsa ƙwarai da gaske. Ya rubuta shi kuma linjilarsa da daɗewa bayan linjilar Luka. Shi ya rubuta ta a shekara ta 96 ko 98. Shi kuma yana ganin cewa Annabi Isa ba mutum ba ne. To da yawa daga cikin manya-manyan malamai na Kiristoci sun yi inkarin cewa kamar ba Yohana ne almajirin Annabi Isa ya rubuta wannan linjilar ba. Wannan a taƙaice waɗanda suka rubuta maganganun Annabi Isa kenan alaihi salam. Amma bayan nan akwai Barnabas, wanda shi ma Barnabas ya rubuta linjila kuma yana ɗaya daga cikin almajiran Annabi Isa alaihi salam, kuma mabiya Annabi Isa masu ƙoƙari wajen yaɗa da'awar Annabi Isa alaihi salam. Linjilarsa a ciki ya nassanta cewa Annabi Isa mutum ne ba Allah ba, kuma ya nassanta cewa Annabi Isa alaihi salam ya yi magana akan bishara ta zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya bayani a cikin Alkur'ani mai girma. To gaba ɗayan ka ɗauki saƙon da Allah ya aiko Annabi Isa da shi, za ka ga a ciki akwai sauƙaƙawa Bani Isra'ila daga irin wato azabar zafi na shari'a irin da suka dinga janyo wa kansu a lokacin Annabi Musa. Sai su ce ba sa son kaza, sai a farlanta musu kaza, sai su ce kaza, sai a farlanta musu, saboda bauɗewa Allah da suka yi, sai aka sa musu shari'a mai wahala. To lokacin Annabi Isa, daga cikin rahamar aiko Annabi Isa, sauƙaƙa musu wannan tsananin da yake cikin risala Annabi Musa alaihi salam. Kamar an hana su su ranar Asabar, an haramta musu cin kitse, an yi kaza, an yi kaza. Sannan daga cikin saƙon da risala Annabi Isa ta zo da shi alaihi salam, akwai tabbatar da imani a cikin zukatan Bani Isra'ila. Sannan daga cikin risalar da Annabi Isa ta zo da shi akwai yin bushara da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda yake cikin wurare daban-daban a cikin Bible, wanda ba nan ne inda muke so mu kai ba a saboda yanayin lokaci. To Annabi Isa yana da almajirai wayanda sun kai su 12, wayanda wayannan su ne ake kiransu hawariyawa, su ne ake kiransu da suna almajirai, disciples, ko ake kiransu da suna apostles, manzanni. Kamar a cikin Bible akwai ayyukan manzanni da ake cewa. Annabi Isa ya zo da mu'ujizozi daban-daban wanda mun yi bayanin wasu daga ciki a cikin Alkur'ani mai girma. Annabi Isa bai mutu ba. Da'awarsa ce da yake yi ya sa ya fusatar da Yahudawa har suka yi gangamin kashe shi. Lokacin da suka yi gangamin kashe shi, su ya roƙi Allah maɗaukakin sarki akan Allah ya tserar da shi. Sai Allah ya ba da dama a samu wani daga cikin mabiyansa da Allah zai sanya masa kamanninsa, da sharaɗin Allah zai tashe shi. Wani ya amince ya fito, sai gashi ya zo da kamannin Annabi Isa, sai aka kama shi aka gicciye shi. Shi kuma Allah ya ɗaukaka Annabi Isa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Suratu An-Nisa. To kuma Manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa Annabi Isa zai dawo, zai dawo a matsayin hakaman, wato zai zo a matsayin alƙali, sannan mai adalci, mai kamantawa. Zai zo ya kashe alhanzir, zai zo ya dandake duk inda cross yake, sai ya kai shi ƙasa ya dandake shi. Kuma zai zo ya a daina karɓar jizya, sai dai kawai ko mutum ya musulunta ko kuma shi kenan ya yi ta rayuwarsa. A lokacinsa Dujal zai zo, Annabi Isa zai zo ya samu Dujal, kuma shi zai zama sanadiyar kashe Dujal. A lokacinsa Yajuju wa Majuju za su zo. Bayan Yajuju wa Majuju, sannan Allah zai rubuta wa Annabi Isa mutuwa, wanda a lokacin zai mutu kuma a binne shi alaihi salam.
To wannan bayani da na ɗauko muku a taƙaice ya sa Kiristoci, ya sa mutanen da suka rayu da Annabi Isa a lokacin a cikin ruɗani. To amma duka ruɗanin dai da suke ciki, mu Allah ya ce mana zalika Isa ibn Maryam qawla ko qaulul haqqi alladhi fihi yamtarun, ma kana lillahi an yattakhidha min waladin. Ba yadda za a ce Allah ya riƙi ɗa, subhanahu, Allah ya fi ƙarfin haka. Idza qada amran, in Allah ya so hukunta aw, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, inna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduhu, hadha siratun mustaqim. Sai Allah ya ce fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, sai aka samu sabanin kungiyoyi a junansu. To wannan akwai saɓani na cikin gida, akwai saɓani na waje. Saɓani na cikin gida ɗin, akwai waɗanda suka yadda da Annabi Isa, kamar Yahaya, Annabi Yahaya ɗan Zakariya ya yadda da Annabi Isa, kamar Maryam mahaifiyarsa ta yadda da shi, kamar hawariya wannan 12 sun yadda da shi, da wasu daga cikin mata kamar Maryam Almajdaliya, wacce ake ce mata Mary McDonald, a sannan kuma da wasu mutane waɗanda suke ƙididdigaggu wanda ake ce musu almasihiyun, masu bin Annabi Isa. Sai zama akwai rusul, hawariyun, akwai kuma masihiyun. To wannan shine ƙungiya ta farko. Sai ƙungiya ta biyu kuma su ne jumhur na Yahudawa, musamman manya-manyan malaman Yahudawa ɗin, ahbar ɗinsu, dukkansu ba su yadda da Annabi Isa ba. Wannan shine ya ma har suka yi gangami ƙoƙarin sai sun halaka shi, saboda suna ganin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa baiwa. To kaga fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, sai kungiyoyi suka rabu tsakanin wanda suka yadda da shi da wanda ba su yadda da shi ba. To bayan an ɗaukaka Annabi Isa, su disciples na Annabi Isa sun ci gaba da yaɗa addinin da Allah ya aiko Annabi Isa da shi. Na gaya muku da yawansu, dukkansu, yawancinsu kashe su akai. Wani an sa shi a kurkuku har ya mutu, wani an rataye shi, wani an gicciye shi, wani an ƙona shi, wani ɓarayi sun kashe shi. To amma sai ya zama suna yaɗa da'awar, kuma da'awar tana yaɗuwa, suna yaɗa da'awar, da'awar tana yaɗuwa, har aka ɗau dogon lokaci mutane suna nan akan tafarkin da Annabi Isa ya zo da shi na bautar Allah ɗaya. Sai ya zama wanda yake mumini, cikakken mumini, shine wanda yake bin addinin da Annabi Isa ya zo da shi na cewa Allah ɗaya ne. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, Allah bai riki ɗa ba. To a yadda da'awar da ake yadawa, sai zama da'awar ta yi nisa, an samu Girkawa, maguzawa na Girka, wasu sun karɓi addinin Annabi Isa. An samu irin mabiya gargajiya ta Ƙibɗawa, su ma wasu sun karɓi addinin Annabi Isa ɗin. Addini sai ya fara yaɗuwa a hankali a hankali. To addini yana yaɗuwa, ana samun mutane suna shigowa da irin al'adunsu da kuma irin tsare-tsarensu. Menene zai seta su ya sa su bar al'adun gargajiya su koma addini? Shine tajdidin addinin, a jaddada addinin da kuma littafin da addinin ya zo da shi. To sai ya zama shi littafin da Allah ya saukarwa da Annabi Isa, Allah ya jingina kulawar zuwa ga su malaman. Allah subhanahu wa ta'ala ce inna anzalna at-taurata.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء.
Hasbu. Allah ce inna anzalna at-taurata, haƙiƙa mun saukar da at-taura, fiha hudan, a ciki akwai shari'a, wa nurun, akwai haske, yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu, annabawa da suka miƙa wuyansu ga Allah subhanahu wata'ala duka da ita suka dinga yin hukunci. Da haka Annabi Yusha, Annabi Ilyas, annabi da sauran annabawan Bani Isra'ila, har Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, duka sun yi hukunci da attaura. Ya hukumu bi annabiyuna alladhina aslamu war rabbaniyuna.
Yahkumu biha annabiyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu, suna yin hukunci da ita ga Yahudawa. Lil ladhina hadu war rabbaniyuna suma yahkumu biha, wal ahbaru, da kuma manya-manyan fada-fada za mu ce kenan, masana malamansu, bimastuhfizu min kitabillahi, da abin da Allah ya ba su amanar kiyaye shi. Da haka su ne Allah ya ba su amanar kiyaye shi. In suka lalace, to littafin ma za a neme shi a rasa. Mu kuma littafin mu Qur'ani fa, waye ya karɓi ragamar kiyaye shi? Mai Allah ya ce? Inna nahnu nazzalna dhikra.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Shi Allah da kansa ya ce mu ne za mu ba littafin kariya. Allah zai kara lafuzansa. Gashi har ƙira'o'in da manzo Allah ya karanta, ga yau sai mu ce muku an karanta da kaza, an karanta da kaza. Amma wancan ɗin, saboda azabtarwa da kuma yanayi na san rai da ya dinga shiga cikin al'amarin, kullum zamani yana ƙara zuwa, ana ƙara samun raguwa, mutane suna sake raguwa wajen nagarta da sauransu, har aka kai lokacin da aka fara samun saɓani mai yawa a cikin saƙon da Annabi Isa ya zo da shi. Dalilin saɓanin kuma shine, kamar yadda masana tarihi suke faɗa, wa'yancan masu shigowa da irin tsarinsu na gargajiya, kowa in ya shigo da tsarinsa na gargajiya sai ya ga zai yi gaban kansa a cikin addini. Kamar yanzu misali, a yanzu mu misali a nan Hausa, in ka ga tsarin da muke bi na addini, to idan ka koma can wani saƙo na wa'yansu mutane da suke da makwabtaka da wasu masu bin wani addinin, musamman in su ma ƙaura suka yi daga wancan addinin suka dawo musulunci, in ba an samu malamai ahli suna masu jajircewa ba, sai kaga suna haɗa tsakanin addininsu da wancan yanayin. Ni na taɓa zuwa kudancin Najeriya, na tarar da masallaci, masallaci iya masallaci. A wancan lokacin ni ban taɓa ganin masallaci a arewacin Najeriya ba in banda Central Mosque da ya kai girman masallacin da kyau da komai. Amma iya zaman mu mun je conference shekara 10 sha wani abu kenan, ba a sallah a masallacin. Sai dai mu mu shiga mu sallah, ba ma cika kaso 1% na masallacin mu fito. Amma ranar Lahadi sai ga mutane da fararen kaya, irin yadda Kiristoci suke sa fararen kaya, suna ta shishigowa, ana ta shishigowa. Na ce ya kamata mu tsaya mu ga abin nan. Maza da mata kuma duk ana shiga. Can sai ga wasu ɗan yi da'ira haka suna ta yin wa'yansu azkar irin na biɗa. Can kuma a waje yara ne ake tarkashewa, ana ta shaye-shaye da ciye-ciye da raye-raye da kiɗe-kiɗe da komai. Sai na ja wani na tambaye shi, na ce wannan me? Sai ya gaya min sunan abin a al'adarsu. Ya ce abin da ya sa, saboda yara an ba su ranar Lahadi suna tafiya coci, sai a ga to bari a dinga yin irin abin da ake yi a can ɗin a masallaci. Kaga wannan yanayin al'adarsu ce ta sa suka tasirantu da wannan abin. In ba ahli sunna masu himma sun tashi tsaye sun yaƙi wannan abin ba, su ce wannan biɗa ce, ko maza su ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, to sai kaga wasu sai su ɗauka ma kamar Allah ne ya ce ayi. Haka yawanci wasu abubuwan mu da muke yi na Hausa, ai Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama, ai ba shi ya kawo musulunci ƙasar Hausa ba. Tashi yayi ya yaƙi irin bid'o'in da aka shigo da su cikin addini, wanda har wasu ma za su taso su ci ma haka addinin yake, ko ba haka bane? To wannan abin mutun da Allah ya kiyaye littafin, sai ya zama an haddace shi, an haddace nassinsa, an haddace sharhin da bayanin na manzansa, kuma an yi hidimta masa. To su ba a shekara 300 ba har sai da aka fara samun saɓani saboda gargajiya da aka shigo da ita. Kuma waɗanda za su iya cewa wannan ba gargajiyar ba ce sun mutu, su ma kuma an yi saɓani a kansu. To wannan har ya kai zuwa ga lokacin Constantine, wanda ake ce masa Constantino, wanda shine a imperator empire, emperor ake cewa ko menene, mu muna cewa imperator da Larabci. To shi wanda yake a Istanbul kenan, wanda kuma mulkinsa yana da faɗi har zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, inda kuma nan ne matattarar Kiristancin. To sai ya zanto yayi da awar karɓar Kiristanci, amma kuma a asali yana da addininsa, kuma cikin addininsa akwai maganar bautar Allah uku da sauransu. To sai ya zanto ana ta samun saɓani tsakanin wasu ma sun zama manya-manyan malamai, Amma suna da ɗan sofani da tunanin Allah, Allah, akwai Annabi Isa Allah ne, Annabi Isa ɗan Allah ne, kaza kaza kaza. To a kuma kai waɗanda suke tsaye akan tauhidi, waɗanda ba su yarda da a lalata addinin Annabi Isa. To wannan sai ya sa rikicin yana haɗuwa, yana haɗuwa, ana samun ƙungiya da jam'iyya, ƙungiya da jam'iyya, har aka kai zuwa ga babban fada na cocin Alexandra wanda ake kiransa Patrick, kamar Patrick ake kiransa, ya zama shine jagoran tabbatar da cewa Annabi Isa Allah ne. To a lokacin kuma akwai wani sanannen malami wanda ya kafi akan tauhidi, wanda shi kuma bai yarda da cewa Annabi Isa Allah ba ne, ana kiransa Arius. To shi kuma wannan Arius ɗin mujahidi ne kuma mujaddidi, yana ta ƙoƙarin jaddada asalin aƙidar da a nan aka samu manzannin Annabi Isa, kuma akan ta Annabi Isa har aka ɗauke shi yake. To sai rikici ya ta rikici. To a hankali a hankali, duk inda je ya da'awa sai a dinga bin sa, duk inda je ya da'awa sai a dinga bin sa. To kuma a lokacin cocin da tafi kowace coci ƙarfi ita ce cocin gabas ta Iskandar, ta Al-Iskandariya. To a hankali a hankali sai aka ji tsoron nan da ɗan wani lokaci kaɗan zai iya mamaye gaba ɗaya mabiya addinin nan. To shine sai wannan shi Iskandar ɗin sai ya fito ya la'ance shi, ya tsine masa, kuma ya kore shi. He was excommunicated, an kore shi, an nisanta shi daga rahamar Ubangiji Almasihu. To wannan sai labari ya kai wa shi wannan Constantino, wanda yake Constantinople, Al-Constantiniya. To ganin haka sai ya ce, to a'a, tunda an samu saɓanin nan, me zai hana a tara alarammomi da manya-manyan shehunan malamai, a haɗu a yi mitin, a tattauna akan waɗannan matsalolin da ake neman saɓani, domin a tabbatar da waiwaye Annabi Isa, meye shi Annabi Isa? To shine aka yi taron farko. An yi tarurruka da yawa da yawa da yawa, amma farkon taron da aka yi shine taron da aka fara yin sa a Niqiya. Niqiya din yanzu ana kiranta Iznik, har yanzu dai tana cikin hurumin Turkiya, wanda aka yi shi a shekara ta 325, shine Council of Nicaea ko Nicaea. To a wannan taron an samu halartar alarammomi da manya-manyan fada-fada na a nuna wa sarki na yankan shakku, waɗanda kowannensu ya isa ya ce kusan 2048. To wayannan su kaga tunda su ne bi mastuhfizu min kitabillah, su Allah ya bawa amanar kula da littafin. Aka ce to a tsaya a yi debate, a ba hammata iska ta ilimi akan waye Annabi Isa. Don haka aka ba da dama, shi kuma yana zaune shi Constantine ɗin. Wannan ya tashi ce, to tun da dai aka haife shi ba uba, to ai ubansa Allah ne. Wannan ya ce a'a, ai ba haka ba ne, ai ita ma babar tasa mata Allah ce, ta'ala Allah amma ya qulun. Wannan ya tashi ya ce a'a, ai ba zai yiwu ba, dan an haife shi ba uba ba, ai Annabi Adam ma ba uba ba uwa, dan haka yana nan a matsayinsa na mutum amma zababben Allah ne. Haka aka yi ta yi, aka yi ta yi, har aka zo wajen voting. To sai ya zanto a cikin mutum 2048, mutum 318 ne kawai suka mara wa shi wannan babban limamin cocin baya, wanda ya tafi akan cewa Annabi Isa Allah ne. A cikin 2048 minus 318 zai zama saura mutum nawa? To wannan mutanen masu tarin yawa, wanda adadinsu a ya kai 1730, gaba ɗayansu suka tafi akan saɓawa wannan da'awar ta cewa Annabi Isa ɗan Allah ne ko Annabi Isa Allah ne. Sun tafi akan bisu yadda ba, bisu amince ba. To amma saboda ƙin Allah, shi Constantino, saboda asali kasa an cewa sanin asali ne, tuna asali ne yasa kare cin alli, sai ya koma zuwa ga ra'ayin waɗannan tsirarin. Don haka sai aka shi Arius da mabiyansa gaba ɗaya sai aka nesanta su, sai kuma aka kusanto da waɗannan mutum 318 suka zama su ne aka matso da su fada, kuma aka ba su fawa, aka kuma yi umarni da cewa abin da suka tabbatar shine za a zauna a ci gaba da aiki da shi a Kiristanci a duniyance. Kuma aka ba da umarnin a ƙona dukkan abin da yake da alaƙa da aƙidar da su Arius suka yi imani da ita.
Kuma sannan duk wanda aka kama da wannan aƙidar ai cajinsa. To wannan Majma'u Niqiya din shine farkon lokacin da aka fara shigo da divinity na Annabi Isa alaihi salam in public, kuma aka zo aka yi publicizing ɗinsa, sannan kuma aka karɓe shi a matsayin wato a gwamnatance ya zama shine addinin da Kiristanci zai ci gaba da tafiya da shi. Alhali cewa wannan tsarin na ɗaya dai ya saba wa da'awar da Annabi Isa ya zo da shi, kuma ya saba wa abin da yake rubuce a cikin Tsohon Alkawari, cikin zancen Ubangiji, a cikin abin da yake cikin Tsohon Alkawari, kamar da yake cikin littafin Isaiah a wurare daban-daban, amma littafi na 43 da littafi na 44 a cikin wasu surori da za mu faɗe su gobe in Allah ya kai. Ya saba wa abin da yake cikin littafin Ash'iya, shine Isaiah. Ya saba wa abin da yake cikin First and Second Chronicle, wanda shi ma littafi ne a cikin Tsohon Alkawari. Sannan ya saba wa abin da Annabi Sulaiman da Annabi Dawud suka karrara na tabbatar da cewa Allah shi kaɗai ne, babu wani Allah wanda yake kusa da Ubangiji. Sannan ya saba wa abin da shi Annabi Isa ɗin ya maimaita na abin da Annabi Musa alaihi salam ya faɗa, kamar yadda za mu zo mu ji a cikin tafasil da zami. To wannan bayanan da na yi muku shine saɓanin da aka samu ƙungiyoyi daban-daban a cikin Kiristoci, wanda daga baya saɓanin ya dinga tattara ya tattara har ya fitar da mazhabobi da ɗariƙoƙi, wanda aka samu wanda ake kiransu da suna, kamar yadda Ibn Ashur, Allah ji kansa da rahama, a cikin tafsirin wannan aya a cikin Tahrir wa Tanwir, Allah ji kansa da rahama, ya kawo mana, akwai waɗanda suke Nasturiya, al-Nasturiyun, wanda ake kiransu Nestorianism. Sannan kuma akwai Yaqubiyun, wanda ake kiransu Jacobitism. Sannan da waɗanda kuma ake kiransu al-Malakaniya, Malakite kenan, wanda su Malakaniya ɗin su ne daga baya suka zama Catholic, su kuma Yaqubiyun ɗin su ne daga baya suka zama Orthodox, wanda kuma daga baya aka zo su ma aka samu waɗanda suka kafirce wa cocin Catholic lokacin da ta zama ita take reigning, lokacin Martin Luther, su kuma suka yi protesting against Roman Catholic Church, su kuma suka yi forming ɗin Protestant, al-Protestant. To shine yanzu kuma duka abubuwan da hatta waɗannan masu maganganun, masu ƙoƙarin su zagi Musulunci da sunan wai su Hausawa ne, don su nuna cewa kamar danne musu haƙƙinsu ake yi, suke ɗauko maganganun da Allah ya hore mana kuma jarumai da tsakakurai hatta a Hausan, in su Malam Husainu Mabera nan kuna da su, waɗanda Kiristocin sun sallama musu a wajen sanin littafi mai tsarkin, wanda idan suna magana kuma irinsu suna da yawa tsakanin su da almajiransu, waɗanda wasu ma gaba ɗaya sun sadaukar da rayuwarsu wajen nazari da binciken. Kuma wallahi da suna samun support yadda ya kamata, da duniya sai ta ji su. Muna jin Larabawa suna yi, muna jin Turawa suna yi, amma ƙarfin hujjar da Allah ya ba waɗannan ɗin bai gaza na waɗancan ɗin. Wani lokacin su waɗannan ɗin suka muka ma bayani sai ka ma fi ganewa fiye da waɗancan ɗin. Kuma su waɗannan sun ƙara da sanin ɗabi'ar masu irin wannan masu zaƙewa ɗin a cikin mutanenmu, waɗanda har izuwa yanzu dai Allah bai taɓa gwada mana ranar da suka zo suka gaza a wajen hujja ba. Akwai lokacin da za su aje dalilan Ƙur'anin ma, don na san a cikinsu akwai wanda sun haddace Ƙur'anin gaba ɗaya, hadda ta chapter kaza verse kaza, ba wai hadda irin tamu ta shafi kaza ko kuma ta iya aya ma baka haddace shafi ba. Za su ce maka da ka janyo aya, za su ce jana a cikin chapter kaza verse kaza. Dama kuma a nan da aka gaya wa yake neman shirya ya koma zuwa ga wajen da aka faɗa ya duba. To shine ma'ana fakhtalafal ahzabu min bainihim. In Allah ya kai mu gobe, lokaci ya ƙure, za mu yi ƙarin bayani kaɗan da hujjojin da Allah ya faɗa akan cewa ma kana lillahi an yattakhidha min walad. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum. Taimakon kuɗi zuwa ga.